Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, sunana Siyuda Ahmad Keke. Yan uwa, darasin da yan koya mana yau shine zan nuna mana waɗansu hanyoyi guda biyu wannan na tabbata dukkan wanda yake amfani da waya, ko da ba a ce waya Android ba, in dai kana amfani da waya, wannan hanya za ta taimaka ma ƙwarai da gaske. Na farko, sau da dama za ga mutane ba sa downloading application a Play Store ko kuma ba sa downloading idan suna da iPhone a App Store, sai dai wani ya je ya turo musu application din wata wayar daban ko kuma su je wani website din su downloading application din. To hakan zai sa su ya ɗauko application da yake ba wa su matsala. Da dama za ga yana akwai irin wannan darasin. So wani lokacin za ga wani application din zaka ji wayarka tana ɗaukar zafi ko kuma tana shan batiri ko kuma tana sha ma data ko kuma wani abu da bai dace ba. Zaka ta zargi akan cewa kamfanin layi ne ko kuma zaka ta zargi akan cewa waya ce ta samu matsala. Alhalin baka san wani application din ne yake baka matsala ka ɗauko a cikin wani website ko kuma ka turo a wata wayar daban ba. Haka yake sa wani lokacin zaka iya ɗauko application din da yake bibiyar ka ko kuma application din ma baki ɗaya zai iya sawa ka samu location ɗinka ko kuma ya hacking ɗin wani abu a wayar ka, misali Gmail ɗinka ko kuma wani message ɗin naka. Zan nuna mana waɗansu hanyoyi guda biyu mai matuƙar amfani wanda ya kamata a ce in dai kana amfani da wayar Android, kai hatta wayar iPhone ma, ya kamata a ce ka kalli waɗannan hanyoyi sannan kuma ka magance su. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, mu ina roƙon in dai ka fara ziyartar YouTube channel mai suna KK Tech Tube, to ka taɓa mana alamar subscribe domin dukkan wani bidiyo da muka ɗora ba tare da ka shigo YouTube ɗin ba za ga amma notification, bi ma'ana an turo ma da message akan cewa mun ɗora bidiyo. Sannan kuma ka share ɗin bidiyon ga dukkan abokan ka inda kake chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Farko abin da mu shine mu shiga Play Store. Bayan ka shiga Play Store, na farko idan kana so ka tabbata akan cewa a wayarka babu wani application da yake ba wayarka matsala ko kuma yake bibiyar ka ko kuma yake ƙoƙarin yi ma hacking ko kuma wanda bai ma dace gaba ɗaya ka amfani da shi a wayar ba, shine za ga wajen alamar Gmail ɗinka inda ya fito kenan. Kamar da kuke gani anan za ga wata alamar A, so za ka taɓa wajen alamar Gmail ɗin. Bayan ka taɓa za ga nuno ma nan. Bayan ya nuno ma za ga Play Protect, to sai ka taɓa Play Protect ɗin nan. Bayan nan anan za ga dukkan wani application da yake a wayar ka ya nuno ma haka. Bayan nan a sama za ga scan, to sai ka taɓa scan ɗin. Kana taɓa scan, shi wannan Play Store ɗin zai nemo ma dukkan wani application da yake ba wayar ka matsala ko yake gaba ɗaya wanda bai dace a cikin wayar ka ba. To misali kamar da kuke gani za ga ya nuno mun nan "No harmful app found", bi ma'ana babu wani application wanda bai dace a cikin wayata ba. To ga ya nuno ma nan, to fa alhamdu wayar ka lafiya take, bata da wani application wanda yake bibiya ka ko kuma wanda zai ba wayar ka matsala. Amma da zarar ya gama za ga ya nuno ma idan akwai application din, za ga ya nuno ma akan cewa akwai application din, saboda haka sai ka gaggawa cire application din. Bayan nan a can sama za ga wata alamar setting, to sai ka taba alamar setting din. Bayan ka taɓa alamar setting din, sai ka tabbata kan cewa ka kunna gurare guda biyun nan. Kana kunna su shine duk wani application ma da ka ɗauko kuma ka turo ma daga wata wayar, za ga wannan Play Store din ya faɗa ma kan cewa wannan application din yana da matsala, saboda haka ka gaggawa cire sa. To bayan nan shikenan ka riga ka kare wayarka daga samun matsala. Dukkan wani application da ka ɗora ba kai zargi ko in ce kai fargaba kan cewa zai bibiye ka ba. Hanya ta biyu shine so da yawa za ga wani lokacin mutum yana so ya download na application ko ya share na application a Play Store. Hanyar da koya mana shine duk tsayin link zaka iya rage shi. Wani lokacin zaka kana so ka tura wani ko kuma kana so ka amfani da link a wajen description ɗinka na YouTube ko kuma a wani wajen, zaka link ɗin yayi tsayi. To misali yanzu idan kana so ka share ɗin link ɗin application a Play Store, ka taɓa application ɗin. Bayan ka taɓa application ɗin ya buɗe kamar haka, a sama zaka alamar option, bi ma'ana ɗigo ɗigo guda uku, to sai ka taɓa. Bayan ka taɓa zaka share ɗin nan. Bayan ka taɓa share a nan zaka zai baka dama ka share ɗin link ɗin. Idan copy zaka yi sai ka taɓa kai copy ɗin wannan link ɗin application ɗin. To misali yanzu da kai ƙoƙarin tura wannan link ɗin application ɗin, zaka link ɗin yana da tsayi matuƙa sosai. Za ga link ɗin gaba ɗaya yana da tsayi, to za ga yayi tsayi sosai. So wani lokacin za ga ka je ka yi downloading ko ka kwafo link ɗin ka a Facebook, link ɗin hoto a Facebook ko a wani waje, amma za ga link ɗin yana da tsayi. To idan kana so ka rage tsayin link ɗin da ka ɗauko, kowane iri ne, na application ne ko na bidiyo ko na bidiyon YouTube ko kuma na wani abu ko kuma na hoto, kawai zaka je Chrome ɗinka ko wanda kake browser, Chrome ko Opera ko UC browser. Bayan ka shiga kamar yadda kuke gani, zaka yi searching ɗin website mai suna, zaka yi searching ɗin wani website mai suna IsJD. Bayan ka rubuta ka sai kai searching ɗinsa.
Bayan ka yi searching ɗinsa kamar da kuke gani anan, zai nuno maka. To wannan shine mafi yawanci za ga idan ka yi searching a Google za ga sun nuno ma da yawa. To na farkon za ka yi la'akari da me aka rubuta a saman nan, shine link ɗin. To sai ka taɓa shi, ko in ce shine website ɗin. Bayan ka taɓa kamar yadda kuke gani, to anan sai ka paste ɗin link ɗin da ka kwafo ɗin da wanda kake so ya rage ma. Anan wannan link ɗin application ne wanda na ɗauko daga Play Store. To bayan ka paste ɗin shi anan za ga shorten ɗin nan a ƙasa kenan. To sai ka taɓa, kana taɓa sai ka jira. Bayan ka jira nan shikenan zai ƙirƙira ma wani link ɗin, bi ma'ana ba tare da ka yi amfani da wancan dogon link ɗin ba. Anan wannan link ɗin da suka baka shine wannan link ɗin da ka kwafo. Za ga wani lokacin ka kwafo link ɗin hoto amma yana da tsayi. Zarar sun baka wannan sai ka danne. Bayan ka danne za ga copy link. To sai ka taɓa copy link ɗin. Bayan ka taɓa copy link ɗin, zaka iya zuwa ka tura duka wanda kake so ka tura. Kamar yadda kuke gani, wannan link ɗin na sama ya fi wannan na ƙasan tsayi, amma kuma duk link ɗaya ne. Saboda na je na rage wannan shi yasa suka bani wannan. Wannan hanyoyi suna da matuƙar amfani. Na farko, za ka kare wayarka daga shiga matsala. Na biyu kuma ka yi short link ɗinka duka wani link da kake buƙata ka yi link, sannan kuma ka iya kwafo link ɗin application daga Play Store zuwa duka wanda kake buƙata ka tura. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku mana like, sannan ku mana share. Nagode.